Garka, MD na Garka Table Water. To, alhamdulillah, kamfani mun samu ci gaba. An yi koyaushe abin da nake gani ci gaba shine samun ma yara aiki. To, koyaushe ina ƙara samun yara sun ƙara kama aiki, ni shi nake ganin ci gaba a wajena. Kuma alhamdulillah na samu ci gaba wajen ƙarin kwastomomi. Kuma ni dai babban abin da ya yi min daɗi ga rai shine samun ma yara aiki. Saboda haka ni koyaushe shi nake kallo a ci gaba a wajena, matsayina na mai ƙaramin factory wanda yara ke aiki suna cin abinci.
Yaushe ne Garka Table Water za ta fara buga ruwa na gora?
To, shi ka san lokaci na muna nan dai tafe in Allah ya yarda a hankali. Yana cikin shiri na in buga ruwan gora. Amma dai muna nan muna ta shiri gaskiya. Al'amari kowane ana yi ana kowane mutum wanda aka kamfani abin da yake so a samu ci gaba, ko ba haka ba? To, daman tsari na packaging ne, an nace ledar da ake yi da kuma ƙawata ta da kuma tsaftace muhallin da muke buga ruwan da kuma tsaftace ruwan yadda mutane suna shan su, suna jin daɗin su, suna ƙara tahowa. To, shine a ci gaba kenan. Da muna bakin ƙoƙarin mu mu ga mun ba da ruwa ingantattu waɗanda ba za su ba mutane matsala ba. To shine. Alhamdulillah, ƙungiyar mu ta samu ci gaba da yake dai duk wani mai gidan ruwa ya san da ita kuma yana goyon bayan ta. Kuma muna tafiya bakin ƙoƙarin mu, muna diba abubuwan da ya dace da gidajen ruwan da ba su dace ba muna sanar da hukuma. Sannan koyaushe muna yekuwa ga mutane su tsaya kowa ya biɗi na kai. Sannan mu ci gaban da muka ganin ƙungiyar mu ta kawo a Sokoto, to ba mu ga akwai ƙungiyar da ta kai mu ba ko kuma wani kamfani in bancin gwamnati, saboda abin da a ci gaba samun ma mutane aiki. Ina ganin a nan jihar Sokoto in ka ɗebe gwamnati, to ba wanda ya kai mu samun ma yara aiki. Sannan mu inda mun ka wuce gwamnati shine har waɗanda ba su ɗaukuwa ga gwamnati muna iya mu ɗauke su. Abin da nake nufi a nan, wanda bai da certificate ɗin komai za mu ɗauke shi mu koya mai aiki da mashin ɗin. Shi kenan ya iya mu ci gaba da shi. To kaga nan mun ka ɗan wuce ma ko? To wannan kaga zai hana zaman banza, zai hana yawon banza ga yara misali.
Wane irin ci gaba mu ko kuma mu ce wane irin sauyi ne ƙungiyar ta kawo?
Ƙungiya ta kawo sauyi ko ƙwarai da gaske, saboda tana tilasta membobinta su yi ruwa na ƙwarai. To yanzu an kai, in ka lura, dalilin ƙungiyarmu ne wasu ciwuka da ake yi na sankarau da waye waɗanda ruwa ka kawo yanzu an daina samun su ko? Sannan mu bakin ƙoƙarinmu da muke yi shine mu yi ta gwada ma membobi lalle lalle sai su ruwa na ƙwarai. To a halin yanzu dai ina ganin in ka diba Sokoto, dalilin ƙungiyarmu da jawo hankalin masu kamfuna da take yi na su so injin muka waɗanda ka tsaftace ruwa, to ya sa ina ganin da wuya jihar yanzu da ta fi mu ruwa na ƙwarai, misali, tsaftatacce wanda za a ci ga su na ƙwarai. Mun yi ta kira ga 'yan kasuwa na cewa su goyi bayan mu, su zanka sayan baturuka ɗin da an kai a nan gida. Saboda duk ruwan da suke kawowa daga waje ba su kai namu ba, su fi namu ba. To kuma mun yi ta zama har da gwamnati ta taɓa tara 'yan kasuwa, ta taimaka mana ta tara su, ta sanar da su cewa ya kamata su dawo gida a zanka ɗaukar ruwan gida, zan kamfunan nan su ƙara faɗaɗa, mu ƙara ɗaukar mutane aiki da ɗiyansu da jikokinsu. To kuma har sun fara, amma dai har yanzu abin bai kai gaskiya yadda ya kamata ba. Saboda haka kiran da nake da 'yan kasuwa shine su diba wannan lamari, su zanka sayan ruwan namu na gora na Sokoto, saboda akwai su, akwai wajen kamfani 10 yanzu Sokoto waɗanda ke aiki. To in suna saye shi zai ƙarfafa ma kamfanin su su ƙara faɗaɗa, su ba su abin da suke so. Sannan za a rage zaman banza, za su ƙara ɗaukar ma'aikata ko sannan ɓangaren gwamnati za su biya haraji ga gwamnati, gwamnati ma za ta samu ci gaba. Saboda haka kuma ina kira da ita kanta ɓangaren gwamnati ta ƙara diba mana wannan matsalar, ta ja kunnen 'yan kasuwa ko ta jawo su ta yi musu magana. Don muna tsammanin su 'yan kasuwa in gwamnati ta kira su da ta koma kiran su da kanta, to za su iya sauraron ta bisa gare mu. Don gaskiya ma wannan matsala akwai ta.
Sa su 'yan kasuwan mu su gane su zanka ɗaukar ruwan da ake yi a gida. To, shi Garka Recycling gaskiya ya samo sanadi ne daga wanga kamfanin na Garka Pure Water. Saboda mun fahimci ledodin nan suna damun mutane da muke yassuwa, suna ɓata mana gotoci, suna kawo rashin tsafta a gari. To saboda haka muka yi ta yunƙuri ƙungiyance na mu kawo recycling company wanda zai zanka ɗauke wannan ledar. To ƙungiyance ba ta samu ba. Saboda haka sai ni bakin nau ƙoƙari, bakin abin da nake iya, na fara sawo machines ɗin da injimukan da za su yi waɗannan ayyukan, sai na fara. To shi ne dalilin yin kamfanin recycling. Saboda haka yanzu leda ita ta pure water yanzu da wuya ka gane ta tana yawo, ko ma ka gane ta sai dai in wanda ta faɗa gota ba gani ba. Amma dai mu dai a kamfani da wuya yanzu mutum ya ɗauke ta ya yarda, sai dai ya kawo mana mu saya, mu sarrafa ta kuma zuwa wani abu.
Ko an fara sarrafa kayayyaki a shi wannan kamfani?
A ƙwarai an fara gaskiya. Dama mun fara sarrafa ledar, muna maishe ta wani abu kuma wanda ake amfani da shi a yi wata leda ɗin ko kuma a yi wasu robobi. Kamar irin waɗannan butoci da ake yi da kayan roba dai duka ana sarrafa ta zuwa wannan. Amma ni dai a nan kamfanin bakin abin da muke yi shine mu sarrafa ta zuwa shi chemical ɗin da za a ɗauka a yi amfani da shi, sai mu sai sama kamfanin da ke yin leda ko kuma kamfanin da ke yin robobi.
To shi wannan kamfanin ina mazauninsa yake?
Shi a More yake. A kwakkawa ana siye. Kwakkawa mu yanzu ƙofa buɗe take, da duk wanda adda leda in ya kawo ta sai mu saya, sai mu biya shi. Gaskiya dai ban nema ba. Da yake ka san na gaya ma wannan kamfanin nawa ne, amma dai na yi shi ne a madadin ƙungiya. To gaskiya ban nemi haɗaka kowa ba har yanzu, saboda ni ba mutane sun ka san yadda wannan sana'a take ba. Sana'a ce mai amfani, amma dai mutane mafi yawanci ba su sani ba. Iyaka dai ma in za mu nemi haɗaka, gwamnati ce za mu nema, ko in za ta iya taimaka mana sai ta so mana ta taimaka mana, ta sa mana hannu cikin al'amari. Da yake mun ji an kawo kamfanin waste management, na ga kamar ya fara aiki ko shi. To duk kuma mu muna cikin waste management da ake yi.
To me kuke buƙata a nan gwamnati ta yi domin ƙarfafa wannan kamfanin a halin yanzu?
Daman ka san ita gwamnati uwa ce uba ce ga kowa. To duk inda ta shigo ka ga ai za ka ga kamfani ya ƙarfafa, ko ba haka ba? Tunda mu ba son mu ba ne mu ce mu yi material ɗin mu sai san mu kuma wani kamfani na Kano. Son mu ne mu sarrafa ta har zuwa end product, me zan ce mishi, har zuwa abin da ake yi da ita final, ko ba haka ba? To amma ka gani iyaka in sarrafa ta, abin da ta tsaya bakin inda na sarrafa ta sai in sai sama kamfanin shi ko da zai sarrafa ta zuwa leda ko zuwa buta. To kaga ba shi ne muke so ba. Mu an mun samu samun gwamnati ta shigo, to kaga sai ta so mana injin muka ko bashi ne ko kuma kyauta, duk tunda mu 'yan jiha ne. To kuma za mu ƙara ɗaukar ma'aikata da yawa, sannan shi zai sa duk a ƙara ɗauke sharar gaba ɗaya ta gari, ko ba haka ba?
To ciyaman, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'umma baki ɗaya?
Saƙona ga al'umma shine al'umman mu su koyi sana'a, kowa ya tsaya ya yi biɗan nashi na kanshi. Mu daina dogaro ga gwamnati, saboda gwamnati ba za ta iya ba, gwamnati abubuwan nan su yi mata yawa. Amma dai in kowa ya tashi tsaye wajen nema, yanzu akwai ƙananan kamfuna gaskiya a Sokoto waɗanda gaskiya yaranmu in dai za su tsaya za su samu aiki, ko ba haka ba? Ya fi a ce sai mun je Jos ko Kano ko ina mun ɗauko ma'aikata. Eh, gaskiya shi a kira na ga matasa. Sannan ita gwamnati ina kira gare ta ta diba waɗannan ƙananan kamfuna waɗanda ka yi da gaske a samu a tallafa musu. Shi zai sa gari ya ƙara ci gaba.
Adawiya TV, farin cikin al'umma da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.